Alkhairi a cikin rayuwarsa gaba in shaidan bai nasara a kansu ba. Allah ya kare mu duka daga sharrin shaidan. Na biyu daga cikin bayin da Allah yake so siffarsu shine kathratul iftila, jama'ar da Allah yake yawan jarraba su a rayuwa da musifu kala kala, to siffa ne na bayin da Allah yake so. Hadisi a cikin sunan na Imamu Abu Dawud da sunan na Imamu Tirmidhi rahimahullah, manzon Allah ya ce inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum wa innal mar'a yubtala ala qadri dinihi wa la yazalu al bala'u bil mu'min hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Mu ji maganin da ƙarfi. Annabi ya ce idan Allah yana son mutane yakan jarrabe su, jarrabawa, bala'i, musifa, fitina ba sa karewa da mai imani. Manzon Allah ya ce har ya gamu da Allah baya da zunubi. A wata riwaya na hadisin Tirmidhi ma yake manzon Allah yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu as-sukhutu. Yace idan Allah yana son mutane yakan jarrabe su da musifu kala kala. Wanda ya yadda da jarrabawan da Allah ya masa, to Allah ya yadda da shi. Wanda ya fushi da jarrabawan da Allah ya masa, to shi ma Allah ya yi fushi da shi. So da haka alamar jama'an da Allah yake so shine kasratul iftila, yawan fitina da musifu a rayuwarsu. Siffa na uku na jama'ar da Allah yake so su ne waɗanda suke zuwa mai alkhitimam bi husnil khatima, wato kammala rayuwarsu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma idan sun bar duniya, siffa na jama'ar da Allah yake so. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud rahmatullah alaihima. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa inna Allah idza ahabba abdan assalahu assalahu. Idan Allah yana son bawa yakan assala rayuwarsa. Qalu wa ma assaluhu, suka ce menene assala rayuwarsa? Manzon Allah ya ce yuwaffiquhu Allahu azza wa jalla amalan hasana menene baina yadai ajalihi. Shine mutumin sai Allah ya masa baiwa da yin wasu ayyuka na ƙwarai daf da barin duniyansa. Yanzu yana gama aikin ƙwarai sai ya rasu, ko yana cikin biyayya zuwa ga Allah sai ya rasu. Allah ya gafarta wa dan uwa Malam Ja'far Mahmud Adam. Jiya ya cika shekara 2 daidai a ƙasa. Jiya da muke magana in ka bi Allah ya ɗauki rayuwarsa on 13 yaushe? April. Yau nawa? 14. A'a, April ne. April ne ba March ba ne. 13 April ne. Yau da muke magana shine shekararsa 2 da kwana 1 a ƙasa. Ko da ya yi wa Allah kuskure, irin kyakkyawan ƙarshe da Allah ya bashi ya dace mu mar kyakkyawan zato. Ba ma nan kaɗai ba, wanda ke ƙin Malam Ja'far Allah ya gafarta masa, ran da Allah ya ɗauki rayuwarsa, in kana bin jarida ko gidajen rediyo za ka ga mutum na yabonsa kuma abokin gabansa ne. Allah ya maka kyakkyawan ƙarshen da abokin gabanka dole sai ya yabe ka. Ka rasu ranar Juma'a, alamar husnul khatima ne. Kana sallah, alamar husnul khatima ne. Kana jagoranci waje Allah lil muttaqina imama, alamar husnul khatima ne. Kana sujada, aqrabu ma yakunu al abdu ila rabbih wa huwa sajidun, mafi kusancin da zaka samu da Allah kenan. Kuma ka zo kai kalmar shahada. Kuma wani ne ya kashe ka, duk wanda ya kashe wani, manzon Allah ya ce duk zunubansa ya ɗebe. Duk zunubanka wanda ya kashe ka ya ɗebe. Akalla ko waɗannan kyakkyawan ƙarshe guda bakwai ba su isa ba. To ɗauki irin su Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, shi ba wanda ya kashe shi kawai goshi yasa a ƙasa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kawai yana son Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ga wanda ya rasu yana aikin hajji, manzon Allah yake cewa me? La tughassiluhu wa la tuhannituhu fa innahu yub'ath yawm al-qiyamah mulabbiyan. Ya rasu yana labbaik Allahumma labbaik. Manzon Allah ya ce kada ku sa shi alkafani, kada ku sa masa turare, kada ku masa wanka. Zai tashi gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Shine abin da yake faɗa a filin kiyama. A lokacin da wani kuma ya mutu a filin ƙwallo na ego, haka dai tashi a filin kiyama. Dan yubu asa kullu abdin alama mata alaihi. Duk wani mutum abun da ya mutu akai akai Allah yake tada shi. Na huɗu daga cikin siffar bayan da Allah yake so, su ne Allah yakan sa ƙaunar bayan Allah a zukatansu. Imamul Bukhari rahimahullah dai tashi magana akai ya ce in za su yi magana sai ga jama'a na jin maganar su. Idan littafi suka rubuta Allah yana bashi karbuwa. Idan kaset suka yi Allah yana sa yana watsuwa. Duba kasusuwan dan uwa Malam Abdulrazak ya haifar, yadda suke watsuwa kamar masara haka ake sayan su. Idan suka yi program ana saya, idan sun yi magana tana tasiri, idan sun rubuta littafi ana buƙata. Yace to siffar bayin da Allah ke so kenan alqabul. Misali duba Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, an yi sama da Muwatta 100.
Yau idan na ce ka ƙirga guda 10 baka san su ba. Ƙwaya ɗaya ta saura shine alkabul. Wani zai rubuta littafi ko kyautai bayar ba a buƙata. Wani zai iya zama ya sifa da sala ko kyautai bayar baka buƙata. Wani kuma zai yi da kuɗi zaka je ka saya saboda kana son me ya faɗa. To shine Allah yana sa ƙaunar bayin Allah na ƙware a zuciyarsu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah ya ce inna Allah idza ahabba abdan da Jibril faqala inni uhibbu fulan. Idan Allah yana son ba sai kira Jibril sai ya ce ina son wani. Idan ya gaya Jibril sai Jibril shi ma ya so shi. Bayan Jibril ya so shi, me zai faru a gaba? Ya ce sai kuma ya gaya wa ya yi shele ya ce Allah yana son wani. Shelan sai bayan Allah na ƙwarai su so shi. Bayan Allah na me? Na ƙwarai sai su kaunace shi. Ba a cewa dukkan mutanen duniya, wannan ba zai yi ba. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta. Kuma al yahudu wa nasara ce Allah ya walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. In dai kaga al yahudu wa nasara sun soka, Allah ya ce to hanyar su ka bi, amma in dai ka bi hanyar Allah to ba sa son ka. So na su ne siffofin bayan da Allah yake so. Sai gaba na huɗu, menene alamomin siffofin kuma mutanen da ke son Allah? Shine alamatu muhabbatul muslim li rabbihi, alamar musulmi iya son Allahnsa. Menene siffar da zai bayyana ya zama ni ina son Allah har in samu kaina cikin waɗancan siffofin bayan na ihsani, na taqawa, na haƙuri waɗanda Allah yake so, masu son sunna da makamantansu? Akwai siffofin kuma bayin da suke son Allah. Menene siffofin bayin da ke son Allah? Malamai suka ce shine idan bayan zukatan sun inganta, bayan sun cika aikin wajibi suna ƙoƙari akan aikin da ba na wajibi ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, har zuwa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alai. Sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yabsuru bihi, har zuwa ƙarshen hadisin. Muhallu shahid, bayan komai na wajibi ya cika, a same ka da ƙoƙari wajen abin da ba wajibi ba. Za ka dage da yin azumin nafila. Me hikimar yin azumin nafila? Yana karya sha'awa, yana sa Allah ya so ka, don zai karya sha'awa a zuciyarka. Duk sha'awa, sha'awa ba na halal na iyalinka, zai wahala mutum ya kai azumi bai ci abinci bai ce zai yi buɗe baki da kwanciya da iyali. Ka raba jin wanda ya wannan? Me yasa ba a samu wanda ya ba? Dalili shine wannan azumin ya karya hatta sha'awan halal da ke jikinsa, balle sha'awan haramun. Haka wannan siffa ne tsayawa bayan an cika farilla duk abu na nafila, musamman ababen da ke gyara alaƙa tsakanin mutum da Allah. Ka tashi a cikin duhu kana ibada, kuma kana roƙon Allah ya karɓi ibadan ba don halinka ba. Don iya daga cikin siffofin masu yin abu don Allah da ikhlasi shine na farko daga cikin ayyukansu shine yadda suke da nishaɗi a cikin jama'a in suna ibada, haka idan suke yi su kaɗai duk duniya ba mai ganin su, haka suke da nishaɗi. Yadda zai zo yana tahajjud a cikin jama'a awa 4, idan ya shiga ɗakinsa shi kaɗai kulle zai iya awa 4. Amma lokacin da zaka zo masallaci kai awa 4 cikin jama'a, kai kaɗai a gida baka iya awa 2, to kuma sai ka duba ikhlasinka. Me dalili? In dai Allah ne, to yadda yake ganin ka a cikin jama'a haka yake ganin ka a gefe. Kuma alamar masu ikhlasi a aikin da ya halatta a ɓoye sun fi ɓoyewa fiye da bayyanawa. A duk aikin nafila in dai ya halatta a ɓoye ko a bayyana, to ɓoyewan suke buƙata, ba sa bukatan bayyanawa sai a wurin da ba makawa. Wannan siffa ne na me? Na musulmi da alamar yake son Allah. Alama ne da ya bayyana yana me? Yana son Allah. Na biyu daga cikin siffar musulmin da ke son Allah, malamai suka ce shine samun alƙudwa alhasana. Ya zama mentors ɗinsa, gwanayensa da yake koyi da su, su ne jama'ar da Allah ya yarda da su. In an kira sunan annabi kana sallamawa, Abubakar Siddiq, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, sai ka riƙa jin su ne kake ɗauka role model da kake koyi da su a rayuwarka. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Siffa na uku, alamar mutanen da suke son Allah su ne masu haƙuri a wajen bin Allah. Shi yasa da Allah ya magana kan Ayyuba sai ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Kalmar awwab su ne mutanen da ke da tsananin ƙauna, tsananin biyayya da ƙauna. Allah ya ce saboda iya da haƙuri, ni'mal abdu, kai madalla da wannan bawa, awwabun, mai karkata zuwa ga Allah da tsananin ƙauna. Na huɗu, alamar mutanen da ke son Allah shine jama'ar da suka waye gari Duk abu na duniya ba shi suke samun nishadi a ciki ba, sai bin Allah ne suke samun nishadi. Idan ya tsaya yana kallon dirama ba ta ba shi nishadi, amma daga ya tsaya yana kallon karatun Qur'ani a majid ana nuna ayoyi sai ya riƙa samun nishadi. Idan ya tsaya yana kallon tawaga ta kawai hayaniya da rudani a gari suna wucewa ba ta ba sha'awa, amma idan ya ga mabiya Allah sun fito a wa'azi kawai dan ɗaukar kalmar Allah sai su ba sha'awa. To lokacin da ya zama nishaɗinka yana samuwa ne a cikin biyayya zuwa ga Allah, a cikin son Allah da bin Allah, a nan kake samun nishaɗi. A sabon Allah a nan kasala take gare ka, to siffar kana son Allah ne insha Allah. Me dalili? Malamai suka hujja da hadisin Tirmizi da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa, ya ce waju'ilat qurratu aini fi salah. A duniyar kunnan an samun son mata da me da turare, sai ya ce an samun qurratu ainin a cikin sallah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce qurratu ainin yafi hubbin. Shi yasa son mace na aure da son turare ya ce ina son su, amma yin biyayya zuwa ga Allah ya ce nan yafi ƙarfin hubbu, qurratu ainin ne. Yace idan yana so ya samu lazza, ya ji daɗi, ya more, to shine ya tashi a tsakiyar dare ya bauta wa Allah. Lokacin da kake samun nishadi in kana biyan Allah, to ka gode wa Allah, alamar kana son Allah ne. Don wanda bai son Allah, ko sallah ya tashi ko bai ya zai wa Allah, to hamma yake yi. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Amma ina suke samun nishadi? Muzazzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha illa. Anan suke samun nishadi. In dai yawo da labari ne to iya da nishadi. In ya tashi sallah kuma to hamma yake sai bacci. In ya gama sallah ya zo temple ya zauna, to na akwai nishadi. Daga an kira sallah kuma sai riƙa oh yana jin hamma. To lokacin da kake samun nishadi a cikin bin Allah, to siffar insha Allah kana son Allah ne. Da irin waɗannan malamai suka ce mutum zai aune yana son Allah ko baya so. Allah ya sa mu cikin bayin da suke son Allah kuma Allah ɗin yake son su. Na biyar, al-asbab al-jaliya lil khawf wal khatima, abubuwan da ke jawo mana al khawf, tsoron Allah a zuciya. Waɗanne irin abubuwa ne ke jawo mana tsoron Allah? Na farko malamai suka ce qira'atul Qur'an, karanta Qur'ani ma'a tadabbur wa tafakkur, tare da tadabburi, jujjuya saƙon ayoyin, da tafakkuri da kuma duba abubuwan da Allah ya halitta yake ba mu labari a Qur'ani. Wannan shine na farko abun da ke mana baiwa da samun son Allah. In dai muna so mu so Allah, mu samu almuhabba a zuciya, to mu yi riko da karatun Qur'ani. Me dalili? Qur'ani maganar Allah ne, inji Ibn al-Qayyim rahimahullah. In kana son Allah, to yawan karanta maganar Allah da yawan son jin maganar Allah, dole ka so ta. Yau za ka ga wani ya sa kaset ɗin mawaƙi a cikin kaset mota. Me yasa ya sa? Son sai yasa ya saka. In ya tashi zai ji Shata ko Ɗan Maraya. Me yasa? Ƙauna ce. In ka ɗauko wani mawaƙi sai ce a bana son wani, sai yar. Yau za ka samu motar malam wane ko wa alhaji wane, sai kaset ɗin mai wa'azi shek wane a wane wane. Me dalili? Ƙauna ta saka. To tun da Allah muke ƙauna, to ya dace mu yi tamassuki da karanta maganganunsa, tare kuma da son sauraron maganarsa fiye da maganar kowa a duniya, tare kuma da jujjuya maganganunsa. Yadda za ka zauna kana analysis a waƙa in an yi, to ya dace ka zauna a Ƙur'ani kana bin maganganun Allah fiye da komai a duniya. Akwai ayoyin da in ka karanta a Ƙur'ani, duk yadda kake sai sun ƙara maka imani. Duba babin tafakkuri, duba cikin Suratu Ibrahim, irin ni'imomin da Allah ya mana jerin gwanansu. Ka je ka nutsu ka karanta Suratu Ibrahim, sai ka ga ka samu wani nutsuwa na ni'imomin da Allah ya maka a rayuwa, dole ka bi shi. Idan kana cikin jarrabawa ko wani abu, je karanta Suratu Yusuf a Qur'ani, ka ga irin yadda Allah ya jarrabe bawansa da yake so, Yusuf alaihi salam, sai ga jarrabawan da Allah ya maka bai ma kashi 1 cikin 100 ba, sai ka ji son Allah ya karu a zuciyarka. Idan kana